Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Gida dai nawa ne, to a yau ba za ta kwana a ciki ba, ta tafi gidansu. Ɗib, ya datsa wayar. Tabbas babu kyautuwa ga macen aure ta bar gidanta tun safe sai tsakiyar dare za ta dawo. Ya dube ta ya ce, "Yi haƙuri uwar gida, ya ce ba zai buɗe ba, amma ke ma ai baki kyauta ba gaskiya. Wace sabga ce da ba za a gama ta ido na ganin ido ba?" Ta yi shiru don ai da kunya ta ce mishi daga wurin Dina ɗin abokin karatunta take. Idan babu damuwa ki shigo wurin wani ki kwanta kafin gari ya waye. Ba don taso ba sai don babu yadda za ta yi, saboda kuwa ba sa ga maciji ita da uwani. Saboda suna gaisawa da Sadiya har ma sukan ziyarci juna a lokacin da suke tare. Uwan ta dube ta a sheƙe ta ce, "Ga kujera nan three seater idan za ki iya." Bata sake bi ta kanta ba, ta wuce uwar ɗakinta ta bar ta a nan. Takaici 10 da 20, ga dai takaicin Abdallah, ga wulaƙancin uwani. Da ta san haka ne da ba ta baiwa Jibril motarta ya tafi da ita ba. Da ku a cikin motar ta kwana kafin gari ya waye ta san na yi. Bata iya yin barci ba saboda baƙin ciki, a ganinta ma faɗuwa ce babba ta kwanta har ta yi bacci. Ido biyu har aka kira a salatu. Malam Lawal ya fita masallaci, a can suka haɗu da Abdallah. Bayan an gama sallah, Lawal ya ɗora da bashi haƙuri da kuma saka ido akan Talatu. A gaskiya Malam Lawal, haƙurina ya ƙare akan yarinyar nan. Ni fa a bisa dole nike zaune da ita. Idan na ce in yi haƙuri, iyayenta ba za su san halin da nake ciki ba, amma idan na mayar musu da ita, to za su farga da abin da ba su sani ba. Ban so ka bata wurin kwana ba. Na so a ce ta koma wa iyayenta a cikin daren. Kaga ko sai su tuhumi 'yarsu inda ta je har ta yo dare haka. Don haka dole ma iyayenta su san abin da take ciki. Don gaskiya ni ina cutuwa na kuma gaji. Eh, gaskiya ne, ni ma na yi mamaki a ce macen aure ta kai har ƙarfe 1 na dare a waje. Amma dai ni haƙurin nan shi zan ƙara baka. Ka san shi haƙuri darajojin shi yawa gare su. Duk wanda ka ga ya ci ribar rayuwa to wallahi haƙuri ya riƙe. Haka ma da ka ga mutum cikin matsala to rashin haƙuri ne ya ja mishi. Amma tabbas sai an zauna ko za a ga daidai. To Allah shi kyauta. Da haka suka yi sallama. Yana banɗaki yana wanka ya ji shigowarta. Ya fito ya yi shirin shi tsaf, ya kwaso makullin shi, ya ɗago labulen ɗakinta ya ganta a kan gado. Ga alama bashin baccin da ta ci ne za ta biya. Idan dai har babu gadonki a cikin gidan nan, to ina so ki zo ki shige don ina so in datsa gidana. Maganar ta shige ta matuƙa tamkar sukar mashi a ƙahon zuci. To fa babbar magana. Kai na har wani gida gare ka na ku zo mu gani da har kake min gori a kan shi? In ban da ƙaddara ma ina Talatu biyar mai atamfa, ina zama a wannan gidan mai kama da kushewa. Ka manta gidanmu da irin daular da ke shimfiɗa a cikin shi? To idan har kai namijin ƙwarai ne, ka rubuto min takardar saki uku, ka ga idan zan ƙara minti 15 a gidanka. In ban da kai butulu ne da ke manta alheri har ni za ka yi wa gori? Ka manta yadda na same ka a cikin tsiyarka da talaucinka, sai yanzu da ka samu kanka shine za ka sauke kwandon tsiyarka a kaina? To rubuto min ka bani a rubuce ka ga in ban bar maka gidan ba. Ya ce, aure dai aikin daɗe da sanin ba so nake ba, Allah annabi aka yi min har na karɓa. To a yanzu kuma na ce ki je ba na yi, ba sai ki je ba? Duk tsiyar da kike faɗa ban taɓa ganin tsiya irin wadda aurenki ya jawo min ba. Don haka rabuwa da ke shine rabuwa da tsiya, jahila da ke mai riƙon wani Allah. In ban da jahilci yaushe ke har za ki zama sanadin arziki? Da dai tsiya kika ce kin yi min sanadi to da na yarda, amma arziki na Allah ne, babu uban da ya isa ya yi wa wani face shi da kanshi. Don haka zo ki shige tun muna shaidar juna, idan ko ba haka ba za ki nadamar sanina a rayuwarki. Ganin yadda yake zara ido ya sa ta haɗiye kwakwazon da ta ɗebo. Ta saɓi jaka a fusace tana mai da numfashi tamkar wadda ta yi gudun tsere.
Allah ya sa kin tafi kenan har abada. Bata dai tanka ba, ta bar gidan, ya datsa gidan, ya yi tafiyar shi kasuwa. To masu sauraro, mu koma gidan sarauta. Allah ya baka nasara, wani irin mataki aka ɗauka wurin gano yarinyar nan Mansura da ta gudu da Gimbiya Yasmin? Ya ce, to har yanzu dai ina cikin shirin yadda zan bullo wa lamarin. Cigari, tun da abin nan ya faru bana bacci. Ga uwar yarinyar nan ita ma kullum kuka, na rasa da me zan kwatanta ɓatan Yasmin. Zuciyata ta kasa zama wuri ɗaya. Waye ya aikata min wannan aikin? Me hakan yake nufi? A da can an jarrabe ni da rashin samun ɗiyan, sai gashi dare ɗaya Allah ya bani, an kuma jarraba ta da ɗaukewa. Mai yiwuwa kuma akwai abin da Ubangiji yake nufi da hakan. Gaskiya ne, Allah shi taimake ka, amma abin da ya fi a yi istihara a ga halin da gimbiyar take ciki, ko yaya sarki yake gani. Haka ne Cigari, tun ranar da abin ya faru na so yin istihara, na kuma sa malamai kamar uku, duk abu ɗaya muke gani ni da su. Wato yarinya tana cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ta, sai dai ta yi nisa da mu. Shine na rasa ta inda zan soma, ban san me yasa Mansura ta gudu da Yasmin ba. Cigari ya yi shiru kafin ya ɗora da cewa, ni ko ina da tambaya, Allah ya baka nasara. Wace ce wannan Mansurar? Wata baiwa ce mai yi wa Abida hidima. Ina zaton dai ko an haɗa baki da ita ne an ɗauke Yasmin ɗin. Tabbas Allah ya baka nasara, komai zai iya faruwa idan aka yi duba da ‘yan uwanka da ba su so aka baka sarautar nan ba, har suka yi ta shan alwashi a kanka. Ni dama ko da aka ce wai an nemi Yasmin sama da ƙasa ba gani ba, zuciyata ta sanar da ni, duk da dai zato zunubi ne. Kar ka manta su yaye Taju sun kullace ka akan wasiyar da marigayen sarki ya bari akan kai ne magajin shi ba Tajo ba. Saboda shi Tajo ba natsatse ba ne a wancan lokacin. Kana ga za su manta su ƙyale ka? Ai da lauje a naɗi. Sai dai a tashi tsaye da addu'a tun da har Allah ya sa ba a cutar da ita ba. Inda rabo sai kaga Ubangiji ya ƙaddara dawowarta. Sarki Abdurrahman ya dubi Cigari ya ce, haka ne maganarka, sai dai ni har ga Allah bana zargin kowa da ɗaukar Yasmin. Wadda na fi zargi ita ce Mansura, domin kuwa ita ce kaɗai ta fi dacewa ta amsa tambayoyin da kowa ke son yi. Don haka na bar wa Allah, idan har da rabon Yasmin ta dawo gare mu, to Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Idan ko babu rabon ganawa, Allah ya haɗa mu a Darussalam. Da ma rabon ganawa insha Allahu, cewar Cigari. Ta ɗan ji daɗi kaɗan akan abin da sarki ya faɗa mata game da istiharar da ya yi. Ni ko da za ka yadda Allah shi taimake ka, sai in ce me zai hana a saka cigiyar Mansura a duk wata kafa da duniya za ta sani. In ya so sai a saka kuɗi masu yawa ga duk wanda ya gano ta. Ina ga idan aka yi haka, mai yiwuwa ko don kwaɗayin ladar da za a ba da zai sa mutane su himmatu da neman Mansura, ko yaya ka gani? Tabbas kin kawo shawara Abida, sai dai ina so ki soma bincikar bayan da ke tare da Mansura. Mai yiwuwa su san inda Mansura take. In ya so sai ki samo hotonta a baza a gidan talabishin da kafafen sada zumunta na social media. Ina ga hakan zai taimaka ƙwarai da gaske. Da haka suka yanke shawara. Washe gari Abida ta tara kaf ɗin barorin na duka sashe huɗu na gidan, sashen kilishi da na Falmata na Alawiya. A wurin ta tambaye su ko akwai wanda ya san tushen da asalin Mansura. Kaf ɗin matan sarki ma ba a bar su a baya ba, sun fito don su ji inda zancen zai faɗi. Abida ta dube su ta ga duk sun zuba mata ido. Kun san abin da ya sa na tara ku? Suka haɗa baki wurin cewa a'a, Allah ya baki nasara. Na kira ku ne don in tambaye ku kuma in yi muku wani albishir. Da farko ina son in san wace ce ƙawar Mansura wadda suka shaƙu sosai cikin ku. Gaba ɗaya suka ce Kuluwa ita ce ƙawar Mansura ta ƙud da ƙud. Ta ce, to ina son Kuluwa ta fito, ina son in yi mata tambayoyi. Kuluwa ta fito jikinta na ɓari, ta durƙushe a gaban Abida. Abida ta ci gaba. Ina son a cikinku wanda ya san garin su Mansura ko ya san inda za a same ta yanzu, to ya faɗa min ko ya min jagora. Da akwai lada mai tsoka ga wanda ya kawo min rahoton inda Mansura take. Atika ta ɗago hannu ta ce, Allah baki yawan rai, ina da magana. Abida ta ce, faɗi maganarki. Atika ta taso ta zo kusa da Kuluwa ta durƙushe. Allah ya baki nasara, zai yi wahala a samu wanda ya san asalin garin su Mansura. Abin da ya sa na ce haka shine Mansura a nan gidan aka haife ta, kusan ma zan iya cewa gadon bauta ta yi.
Domin kuwa uwarta ma baiwa ce har ta mutu. Amma tun daga ƙawarta nan Kuluwa, mai yiwuwa ta iya sanin wani abu a game da ita. Abida ta tari numfashin Atika, ina son ku sani, na yi alƙawarin kuɗi masu yawa ga duk wanda ya samo min labarin inda Mansura take. Zan kuma ‘yanta shi ya tashi daga bawa ya koma ɗa. Jaririya ta ɗago hannu. Ranki daɗe, bari in ɗauko jakar Mansura. Mai yiwuwa a samu wani abu da zai haska wani abu da zai nuna ainihin inda za a same ta. Je ki ɗauko ta. Da gudu jaririya ta nufi ɗakinsu ta ɗauko jakar Mansura aka zazzage. Sai dai babu wata shaida ko alama da za ta hasko wani abu akan Mansura. Sai dai babu wata shaidar ko alama da za ta hasko wani abu akan Mansura. Abu ɗaya aka samu shine hoto. Abida ta karɓi hoton ta ce da sauran bararun su je abinsu. Ta dubi Kuluwa ta ce, ta same ta bayan sallar magariba. Tana shirin juyawa ne ta jiyo muryar Falmata. Ruwa zai ƙare wa ɗan kada. Da za ki yarda da sai in ce kar ki wahalar da kanki. Babu yadda za a iya gano Mansura a yanzu. Saboda kuwa ni na tabbatar ta yi nisan kiwo. Abu ɗaya zai fi dacewa da ke shine ki yi hanzarin sake yin ciki ki haihu, amma maganar Mansura da ‘yarki ki ma bar ta kawai. Wannan shine mafitarki. Don an shiga gaban ki fintinkau. Tazarar ai mai dama ce. Ina ɗiyan dukawa, ina sarauta. Ai gara gara na Malam Bafade masu ja da green. Duk da dai dukkan warja ce, bayi ne da aikin bauta. Lokaci na zuwa a yanzu ba ta ku nake yi ba. Baiwar Allah, duk da na san kin buɗe makaman aiki a kaina da kuma ‘yata. To da sannu zan nuna miki bambancin wuƙa da takobi. Ina ruwan ihu bayan hari. Ai har abada, ke gaba da abada ma wallahi, sai gani sai hange. Tamkar yadda kika san har abada Bafade ba zai zama sarki ba. Haka Baduku ba zai taɓa zama mai arziki ba, sai dai ya mutu da tsiyar shi. To haka ni na sha gaban duk wadda na shiga gabanta. Wallahi sai dai a mutu da takaici na, ko ma baƙin ciki na ya yi ma mutum jagora zuwa lahira. To Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, faɗar Alawiya da ta gane da ita cikin gugar zanar. Ita ko Abida yatsu biyu ta kaɗa suka ba da wani sauti tat. Ta yi shigewar ta sashenta. Yayin da Alawiyar ma ta bar wurin. Kilishi ta dubi Falmata. Anya ko babu lauje a cikin naɗi Falmata? To yaya, ai sai an buɗe naɗin kafin a tantance. Ina zargin wani abu daga gare ki Falmata. Saboda mai kalamanki sukan yi nuni da kamar kin san komai akan lamarin nan. Babbar magana. Ni kuma yaya? Amma kuwa idan kika zarge ni yaya, baki min adalci ba. Ko ban zarge ki ba, ke da kanki ya ci a ce kin zargi kanki saboda kalamanki sun nuna haka. A'a yaya, ni fa ban iya ɓoye abin da ke raina, shi yasa za a ga zaƙewata. Ina kuma kan bakana, bana fatan a gane ‘yar. Allah ya ƙara nisan zango. An daɗe ba a zarge ni ba. In ma cewa aka yi ni ake tuhuma, duk zan amsa. Zan ɗauru ne a garin nan? Ki tuna fa ubana sarki ne guda, mai kuma zaman kanshi. Don haka yaya, duk wanda zai zarge ni sai ya gama, iyaka dai a yi zargen, babu wani abu da za a yi bayan hakan. To Allah shi kyauta, cewar Kilishi. To amin yaya. Da haka suka wuce sashensu. Abida ta dubi Kuluwa. Menene sunanki ma? Sunana Kuluwa, ta faɗa cikin rawar murya. Yauwa Kuluwa, ai kin ji abin da na faɗa ɗazu ko? Eh, na ji ranki shi daɗe. Yauwa, ina so ki sanar da ni abin da kika sani akan Mansura. Shin ta taɓa faɗa miki wani abu da ya shafe ta ko rayuwarta? Ai kin ji dai zan ba da kuɗi masu tsoka da kuma ‘yantarwa mai yawa. Daga yau Kuluwa kin daina aikin bauta in dai kika faɗa min gaskiyar abin da na tambaye ki. Ta ce, insha Allahu zan faɗa miki iyakar abin da na sani akan Mansura, duk da ba duka na san wani abu akan ta ba. To ina jin ki Kuluwa. Mansura ta sanar da ni asalin tushensu mai suna yankin Baƙar Gada. A yadda ta faɗa min, ita ma mahaifiyarta ce ta faɗa mata haka, ba wai don ta sani ba. Ta kuma faɗa min cewa mahaifiyarta ta mutu da wani buri wanda Allah bai nufe ta da cika shi ba. Amma ita ɗin ta yi wa mahaifiyarta ta alƙawari na cika mata wannan burin, wanda na sha fama da ita ta faɗa min amma ta ƙi faɗa min. Abu ɗaya dai ta faɗa min shine duk daren daɗewa za ta je Baƙar Gada ta kuma cika burin mahaifiyarta. Kin ji abin da kurum na sani a game da Mansura. Allah ya baki nasara. Bayan haka wallahi ban san komai a kanta ba.
Abida ta yi shiru cikin tunani da rabewa. Lamarin ya zo a jirkice. Me hakan yake nufi? Me Mansura take nufi? Don za ta ɗauko fansar cika burin uwarta? Me za ta gudar mata da ‘ya? Wani amfani Yasmin ɗin za ta yi mata a tafiya da ita da ta yi? Ta dubi Kuluwa, ina ne Baƙar Gada take? Wallahi sam ban san garin ba, na dai ji ana faɗar shi ne kawai. To shikenan Kuluwa, je ki abinki, zan neme ki idan hakan ta kama. Kuluwa ta yi mata bankwana ta bar sashen Abida. Abida ta sanar da mai martaba abin da ya faru tsakaninta da Kuluwa. Baƙar Gada? Ya tambaye ta cikin tantancewa. Eh, haka dai ta faɗa min. Sosai ma kuwa na san garin Baƙar Gada. Don haka a yau zan tada mutanen da za su yi min aikin neman Mansura a garin Baƙar Gada. Ba ni hoton Mansurar wanda za a kai gidajen TV na garin Baƙar Gada da kuma tashar El Najib Production da lada mai tsoka ga duk wanda ya kawo ta ko labarin inda za a same ta. Ta ɗauko hoton ta bashi. Kwana 2 a tsakani aka yi wa mutane shirin zuwa birnin Baƙar Gada. Jarumi El Najib yake muku fatan sauka lafiya da dacewa da Mansura har da Yasmin. To masu sauraro, ko za mu raka su ne ko kuma mu basu sai sun je sun dawo? To bari dai mu raka su Baƙar Gada ko kuma bari dai mu basu su je su dawo. To masu sauraro, mu koma gidansu Talatu. Tana shiga harabar gidansu sai ta fashe da kuka har da kururuwa. Kai ka rantse da Allah saƙon mutuwar iyayenta biyu aka kawo mata. Da gudu 'yan aikin gidan da ma iyayenta suka bazu da gudu don ganin abin da ke faruwa, kasancewar safiya ce, Dadi bai fita kasuwa ba. Suka ja turos suna kallonta. Su Safiya 'yan aikin gidan suka isa inda ta zube tana rusar kuka, suka tado ta sai ta ɗangala hannu da ƙafa. Wai ba ta iya takawa. Momi ta ce, wai me ya faru da ke ne haka Talatu? A jin daɗi mana, cewar Dadi. A take ta sha jinin jikinta don ta san Daɗin bai ɗaukar wargi, ga gasa magana tamkar baringe. Mami ta kamo ta ita da su Safiya suka shiga cikin gida da ita. Sai lankwashewa take, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah na. Kin ga dakata haka, ba fa za ki wanko kafa ki zo har gidana ki ce za ki yi min kwakwazo ba. Ai ba ƙaramar yarinya ba ce ke. Idan wani abu aka yi miki ba sai ki buɗi baki ki yi min bayani ba. Ta haɗiye manufarta. Dadi, ai da kaga ina kuka, ai ba lafiya ba. Kuka ai baya daga cikin abin daɗi. To so kike mu rirriga ki faɗa mana abin da ya same ki? Ko goya ki za a yi sai kin yi bacci kin farka. Dadi ka gaji da ni, shi yasa ka ba da ni inda za a nakasa ni. Bugu na fa yi har ya karya min hannu da ƙafa. Baka ga dingishi nake ba? Shi Abdallah ne ya karya miki hannu da ƙafa? Ta ce, shi ne. Ya ce, to ai in dai laifi kika yi, ai yayi daidai. Mata ai sai da koyon ladabi, musamman ma ke. Wayyo Allah na, na shiga uku. Dadi baka ƙaunata, me ne maka? Ya ce, in dai akan aurenki ne tabbas bana ƙaunar ki, in dai ba gaskiya kika shiryo ba. Amma Dadi ai babu adalci, can a dake ni, kai kuma in zo nan ka hana ni kuka. Ba kuka zan hana ki ba, wani dukan zan naɗa miki akan wanda Abdullah ya yi miki. Da sauri ta miƙe ta yi cikin ɗakin. Mami ta maido ƙyaure, a wadda aka karya wa hannu da kafa ce ta samu zarafin miƙewa? Cewar Momi da bata magantu ba sai yanzu. Mancewa kika yi da wace ce Talatu, duk yadda aka yi bata shiryo gaskiya ba. Idan kuwa haka ne za ta gamu da ni. Allah shi kyauta, cewar Momi. Dadi ya fice kasuwar shi, inda Momi ta doko ƙofar ta shigo. Ke ma Momi kin daina ƙaunata ko? Kai ni dai wallahi ban dace ba. Shigowar wannan fakirin rayuwata babu abin da ya ja min face tashin hankali da musiba. Wai me ke faruwa ne? Momi kama ni bai da ice yayi ta jibga tamkar an aiko shi fa. Da kika yi mishi meto. A wai shi a dole sai dai in bar karatu in zauna a gida in rungume hannu saboda baƙin ciki. To ba sai ki bar karatun ba in dai ba karatun shiga aljanna ne ba. In bari Momi? Na rantse da Allah bai isa ba sai dai a fasa auren nan. Haba Momi, ni ban san abin da karatun nan ya tsare muku ba. Shekara nawa ina lilo a hanya sai yanzu da na kusa haɗa kwalaye na wani sakare ya kawo min tarnaƙi. Sam wallahi. Anya ko Talatu kina yin nazari akan rayuwa? In ji Momi. Ina yi mana Momi, ai nazarin na yi akan karatun wanda zai kai ni ga hanyar ɓillewa wato aiki. To in ma kina yin nazarin to na banza kike yi.
Duk isar mace da ƙasaitarta, ɗakin mijinta ya dace ta yi su, ba a boko ko aiki ba. To Momi, so kuke in zauna a gida in rungume hannu miji ya raina ni? Idan ina da aiki na ai bai isa in jira shi ba. To ni dai zan faɗa miki ko da ba za ki ji ba. Miji ba abin wasa ba ne. Babu inda ake aure miji ya ce ga yadda yake so, mace ta ce bata san haka ba. Ke shaida ce akan yadda nake girmama aurena. Me yasa ke ba za ki koyi da ni ɗin ba? Ko ko kin zaɓi ki je ki abin da kika ga dama wanda za a ce ni ma shi nake yi, ko ma a ce wuri na kika gado. Ya mace duk inda take wakiliyar uwarta ce. Duk abin da za ta yi mai kyau ko marar kyau, to da uwarta za a danganta shi. Me yasa kika zaɓi abin da za a zage ni alhalin ban ji ba ban gani ba? Kin yi min adalci kenan Talatu? To Allah shi ne shaidata, ban ɗora ki a bisa turbar da za a yi Allah wa da rai da ke ba. Duk wanda ya zage ni ba da na ba, to Allah zai saka min. Don haka ki yi duk abin da kike so tun da kin rasa mafaɗi, mu kuma za mu zuba miki ido mu bar ki da duniya. Wayyo Allah na, na shiga uku, na lalace. Momi, akan Abdullah kike tsine min? Wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah na. Momi ta bi ta da ido tana ta faman rusa ihun kuka. Allah ya shirye ki ya gyara ɗabi'arki da halayyarki. Ta fita harkarta. Su Safiya suka yi ta hidimta mata har Daɗi ya dawo, inda ya kira Abdullah, sai dai wayar shi a kashe, ba don ya so ba za ta kwanar mishi a gida. Bisa tilas ya ƙyale ta. Kwana 2 a jere Daɗi yana kiran wayar Abdullah amma a kashe. Cikon kwana na uku ne Inna ta duro gidansu Talatu, saboda ta zo gidan ta iske gidan a dafe. Shi yasa ta garzayo, ba don ta san abin da ke faruwa a tsakanin Talatu da Abdullah ba. Bayan sun gaisa da Momi take tambayar ta ko Talatu ta zo gida, don ta je ta iske gidan a datse. Da ta shiga gidan maƙociyarta uwa ne sai ta samu labarin cewa ai yau kwana 3 Talatun ba ta nan. Shi ya sa ma ko ta kan Abdallah ba ta yo ba, ta yo wa nan tsinke. Momi ta ce, eh, ta zo yau kwananta 3 ma. Amma Momi, sai a ƙyale ba za a sanar da ni ba? A'a, ba haka ba ne, abin da ya sa ba a sanar da ke ba saboda ba a san abin da ke faruwa ba a tsakani. An kira Abdallah ɗin? Eh, sai dai wayar shi a kashe take. Iskanci ne ya sa shi kashe wayar. Ai ya san dole za a neme shi. A'a Fatsima, ni fa na san halin Talatu sarai, na san Abdallah haƙuri yake da ita. Yanzu kuma tunda ta kai shi bango, shi yasa ya koro ta. A yi mishi uzuri, a bari ya zo a ji ta bakin shi kafin a yanke hukunci. Wani uzuri gare shi Hajiya? Ya mance da auren Talatu ne ya yi mishi sanadin farfaɗowar shi daga sumar talauci? Ai na ɗauka Talatu ta zarta cin mutunci a gare shi. A'a, na raba ki Fatsima, shi fa namiji a gidan shi sarki ne, dole ko me ya yi hukunci babu mai tada shi. Kar ki so mai haka, domin kuwa za ki ba Talatu kafar da za ta raina Abdallah. Bar mai gida ya kafa doka a gidan shi. Yanzu Hajiya, ina Talatu take? Tana ciki. To a kira ta Hajiya, ina so don Allah Hajiya a bani Talatu in mai da ita ɗakinta. To ni ai bani da wannan hurumin Fatsima. Da dai kin iske dadinta sai ku yi magana. Amma yanzu ni ba zan ce komai ba, amma bari in kira Talatun sai ki ji ta bakinta. Safiya ta kira Talatu ta fito. Ko da ta ga innar sai ta yi maza ta haɗa fuska tana auno wa innar harara tamkar ita ce ta yi mata laifi. Gani ta faɗa a shelake. Ah, baki iya gaisuwa ba ne? Cewar Momi. A'a Hajiya, ƙyale ta, ai tana gaida ni, tunda kuma kika ga bata gaida ni ba, ai kin san ba a kyauta mata ba. Talatu ta ɗauke kanta tare da ƙara ɗauke fuska ba kuma tare da gaida innar ba. Sannan kin ji Talatu, ki haƙuri da abin da aka yi miki. Na san ba a kyauta miki ba, a yau ba sai gobe ba, sai Abdullah ya zo ya baki haƙuri, in dai ya yadda ni ce uwar shi. A'a, ba sai ya zo ba, ki bar shi kawai. Abu ɗaya nake so ki yi min shi ne, ki karɓo min takardata, don wallahi na gama auren nan. Ban san haka ɗanki yake ba. Ai da tun farko da ban yarda na aure shi ba. Ban ga tsiyar da auren shi ya tsinana min ba. Sai bala'i, don haka aure na gama da shi. Ɗau, Momi ta ɗauke ta da mari. Me ya same ki Talatu? A gabana za ki faɗa mata wannan maganar? To kin yi ƙarya, na rantse da Allah sai kin koma gidan Abdullah. Sha sha sha, so kuwa mara tunani. A'a, da baki mare ta ba Hajiya. Ai lallaɓa ta ya kamata a yi. Akan me za mu lallaɓa ta? Kenan ita ce uwar, ni ce ɗiyar. Ba haka nake ba. In dai gaskiya za ta fito, to ni ba zan take ta ba. Haka kuma kasancewar Talatu ita ɗaya ce a gare mu, ba zai zamo ita ce za ta ja linzamin mu ba. Bata isa ba wallahi.
To a yi haƙuri Hajiya, ai yaro sai an bi shi a hankali. Talatu ta tashi a guje ta bar wurin tana gunjin kuka. Inna ta miƙe jiki a sanye ta yi bankwana da Momi, suka rabu akan yau insha Allah Abdallah zai zo ya ɗauki Talatu su koma gida. Da haka dai suka yi sallama ta baro gidan cikin takaicin abin da Abdallah ya yi wa Talatu. Wai duk abin da Talatu ta yi mata bata jawo shi ba, sai abin da Abdallah ya yi. Ku ji fa masu sauraro. Allah da ya kyauta. To masu sauraro, ku zo mu hau jirgi ko mu hau kan aljani Rogatul Agwanu ya kai mu Dubai. Duk yadda birnin na Dubai ya yi mata daɗi, tarnaƙin da ke fuskantar ta ya hana ta jin daɗi. Al'amarin yana matuƙar ɗaure mata kai, sai yanzu take ganin matuƙar wautarta. Me ya kai ta yin abin da ta yi? Babu ko shakka bayan gangami da labari har yaushe za ta biyo hamshakin mutumin wanda ya ciku da naira da jin daɗi su zo su tare a hotel, kuma wai duk a ce wani abu ba zai biyo baya ba. Babban abin da ke ɗaure mata kai shine ita da aka zo da ita da nufin za a yi kasuwanci, gashi yau kwana 5 amma babu wani bayani. Sai tarairaya da kulawa da ake bata tamkar wadda ta zo honeymoon. A kullum suna bisa hanyar zaga gari da wuraren shaƙatawa. Tana so ta tambaye shi wai shin yaushe ne za su soma business ɗin, amma sai ta samu kanta da nauyin baki. Tana mamakin yadda baya jin ciwon kuɗin shi wurin yi mata hidima. Anya bata tafka kuskure ɗaya tak mai ban haushi ba? Kai magana za ta yi mishi ya mai da ita gida. Ta fasa business ɗin ma. Ai bata zo duniya don ta yi kasuwanci ba. Aure shine kima da martabar duk wata ƴa mace. Ta tuno da mahaifiyarta wadda suka rabu. Za ta je wurin ƙanwarta Lanto ta zauna a wurinta har a ga abin da Allah zai yi, sai kuma bata je ba. Shin idan Inna ta neme ta bata ganta a gidan anti ba, me za ta kawo wa ranta? Wani irin ruɗani za ta shiga? Kai bata yi wa Inna da anti adalci ba. Kamata ya yi a neme ta wurin anti a kuma ganta. Sai gashi ta buge da biyu wani mashahurin mai kuɗi. Gari ya gagara har wata duniya wai ita Dubai. Saboda daudar duniya wato kuɗi. Bisa tilas ta zamo abin tuhuma ga kowa ma, kuma abin zargi. Kai ita kanta ma bata yadda da kanta ba, domin kuwa bata san manufar ƙuda a kanta ba. Me ya sanadin hakan wai? Ƙaddara da uwar miji. Tana tsaka da tunanin ya shigo ba tare da ta san ya shigo ba. Sai ya hura mata iskar bakin shi kafin ta yi firgigit ta dawo duniyar natsuwa. Me kike tunani haka? Ya jeho mata tambayar. Ta yi ƙarfin halin cewa ina tunanin ranar da za mu koma gida ne. Ayya, kar da yake ce min garin bai yi miki daɗi ba. Gashi kuma ga alama yanayinki da jikinki sun nuna gamsuwa da garin. Ko ba kya duba madubi ne? Kin yi fari, kin yi ƙiba, kin ƙara kyau. Dam, gaban ta buga. Ta dube shi. Ba garin ne bai gamshe ni ba. Ka san ina da iyaye da ma 'ya'yana, shine kewarsu ke damuna. Ayya, eh kina da gaskiya, amma me zai hana ki kira su ki ji muryarsu don ki rage kewarsu? Ta ce, ai na baro wayar a gidan Anti Kwalba ne. Ya ce, to ga tawa wayar sai ki kira su ko? Ai ban riƙe lambar ba. To ki haƙuri har mu koma gida. Ai ni ba zan so tun yanzu garin ya fita a ranki ba. Da yake gwani ne wurin iya bi da mace. Kalamai da nuna kulawa. Sai ta sake da shi sosai har tana dariya. Ya dube ta, Sadiya ba ni labari mana. Wane irin labari kuma? Labarin ƙuruciyarki da ma masoyanki, don na san dai 'yan maza sun gwaru sosai a kanki. Ta yi ɗan murmushi saboda ya tuno mata da farin cikinta wato Abdallah. Da irin gwamnatin da ya ture ta mutane da dama wanda har yanzu har kuma gobe da jibi kai har abada ma Abdallah ba shi da kishiya a zuciyarta. Kin yi shiru baki ce komai ba. To labarin ne da tsawo shi yasa na rasa ta inda zan faru. To ba ni dai a taƙaice kawai, ai zan gamsu. To abu ɗaya dai zan ce maka shine akwai namiji ɗaya Allah da Allah ya sa muka baiwa zuciyoyinmu. Har muke jin in ba mutuwa ba babu abin da zai raba mu, sai gashi ƙaddara ta raba mu. Ayya, amma ba ki zaton da akwai wani wanda zai maye miki gurbin shi ko ma sama da shi? Kai zai yi wahala dai, ko da akwai shi bana jin zai iya nasarar samun zuciyata kamar shi. A taƙaice ma zuciyar da na kulle ta sai na damƙa mishi makullin. Kaga kenan shine kaɗai mai damar buɗe ta da rufewa. Don haka abu ne da matuƙar wahala Abu ne da zai zamo mai wuyar gaske, don ina jin tamkar saboda juna muka zo duniya. Yanzu haka ina ji a jikina yana can yana nema na. Haka kuma jikina ya bani za mu sake zama tare da juna. Ba ni zaton ko masoyan duniya da aka ba da labarinsu, wato Laila da Majnun, sun yi sadaukarwa irin tamu. Ba za su so juna kamar mu ba, ba za su yarda da juna irin mu ba, alƙawari ne irin na muddin rai. Ya sauke ajiyar zuciya. Lallai na jinjina muku, amma kuma bari in sanar da ke wani abu wanda baki san shi ba. Mai yiwuwa kuma kin hasaso shi a duk yadda kika fasalto min yadda kuke son juna ke da mijinki. Sai da na ga ko kusa ko alama idan za a haɗa son ku da ƙaunarku gaba ɗaya, bata ko kamo kafar wadda nake yi miki ba. Bari in buɗe miki abin da yake a rufe. Tunda Ubangiji ya halicci duniya, ban taɓa ganin wani abu da aka jarrabe ni da so da ƙauna ba irin ki. Dam, ras, gaban ta ya faɗi, dama ta san za a yi haka. Sai dai ko kusa ko alama bai ma bi ta idaniyarta ba, bare ya bi ta zuciyarta. Babu yadda za a yi, kai ba ma za a haɗa ba. Abdallah ba shi da kishiya a gare ta, da duniyarta bare zuciyarta. Ina son ki Sadiya, son da ba a taɓa yi wa wani mahaluki ba a bisa duniyan nan. Ke ba ni zaton ma akwai wani abu da za a yi wa kwatankwacin son da nake yi miki. Hakan ya sa ni shan alwashin samun ki ta kowace siga, ta kowace hanya. Don haka na yi alƙawarin mallaka miki duk abin da kike so, komai girman shi, kuma komai tsananin shi, in dai za ki karɓo wancan mabuɗin da kika bai wa tsohon mijinki ki bani. Zai yi wahala hakan ta yiwu, ba ma zai yiwu ba, ko da a ce ka samu makulli a cikin zuciyata, to ba za ka samu wurin zama ba. Kai, ko da ma ka samu wurin zaman, zai zamo tamkar babu. Ko da Ubangiji bai ƙaddari za mu sake zama ba, to zan rayu ne tamkar miyar da babu gishiri ko shayin da babu sukari. Tamkar wani abun kaiwa baka da ba shi da ɗanɗano. Da duk wani abu mai muhimmanci a rayuwa, to mun zarta shi. Ko da a ce zan iya rufe ido in auri wani namijin bayan shi, to gangar jikin kurum zan aura. Amma zuciyata tana wurin mai ita. Don haka haƙuri kurum zan baka, Allah ya baka wadda tafi ni. Bana zaton zan samu kamar ki bare wadda tafi ki. Sai dai zan so in san yadda aka yi duk da son nan da kuke wa juna, amma mijin naki ya iya rabuwa da ke. Shin shi ya gama son ki ne ko ko me kika yi mishi har ya rabu da ke? Ko ɗaya bai daina sona ba, hasali ma dole ce ta sa ya rabu da ni, ba don ya yi niyya ba, ƙaddara ce da ba ta wuce kan kowa. Ina ji a jikina za mu koma duk daren daɗewa. To ni kuma yaya za ki yi da ni? Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.